Kai, ku ce Allahu akbar. Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya baki ɗaya. Allah ya ce duriba mathalun, an buga wani misali, fastami'u lahu, ku saurare shi, in ji Allah madaukakin sarki. Wani zai ce wani misali ne wannan? Allah ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi, lalle waɗannan da kuke kira koma bayan Allah madaukakin sarki, wayanda masu imani ke ta jayayya da ku a kansu, ana ku riƙe Allah kuna ga wani shi ma babba ne, ana ku riƙe Allah kuna ga wani shi ma zaɓaɓɓe ne, ana ku riƙe Allah kuna ga wani ai shi jika ne. A to mu da muka riƙe kaka, da jika da kaka wane ne gaba? Shi wannan ɗan ƙaramin ba cewa suka yi jikan manzo ba ne? Mu wa muka riƙe? To da wanda ya riƙe jika da wanda ya riƙe kaka, da jika da kaka wa ke gaba? Da jika da kaka wane ne tsohon, wane ne sabo? To ya ku riƙe jika mu riƙe kaka, kuma kuka ce mun zo da sabon addini? Kenan mu muka riƙe tsohon addinin, ba ku kuka riƙe ba. Allah ya ce to ku saurara ku ji, innal ladhina tad'una min dunillahi, lalle waɗannan da kuke kiran su koma bayan Allah madaukakin sarki, Allah ya ce in sun taru gaba ɗaya lan ya khaluqu zubaban, ba za su iya halitta kuda ba. An san kuda? Duk shehunan duniya in sun haɗu ba su iya halitta kuda, in ji Allah madaukakin sarki. Duk waliyan duniya da za su haɗu gaba ɗaya su yi mitin, da Sidi Abdulkadir Jelani da Halluti da Tijjani da Khumaini da Allah ya ce gaba ɗayansu idan suka haɗu lan ya khluqu zubaban, ba su iya halitta ƙuda. Ko za su iya halittawa? Allah ya ce wala wujtama'u lahu, ko da sun yi taron dangi don su halitta ƙuda ba su iya halittawa, in ji Allah. Ya arhamar rahimin, ga mai halitta kun bashi, kun riƙe abun halitta, kun riƙe mai rauni, miskin zamin allazi la yamliku li nafsihi naf'an wala darra, wanda ba kai ba ma bai iya mallaka wa kansa amfani, bai iya mallaka wa kansa cutarwa. Ya za ku riƙe shi ku bar Allah maɗaukin sarki? Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban wala wujtami'u lahu. Allah ya ce kai ba ma nan ba, wa in yaslubuhum zubabu shay'an, da a ce za a zo a yi wa gumaka yanka, a yanka musu raguna, a yanka shanu, a yanka raƙuma, a ba da musu turare, idan kuda ya zo jinin da aka zubar wa gumakan ya ɗan ɗebi kaɗan ya tashi da shi sama, gumakan za su iya bi shi su kwato? Ba za su iya ba. Yanzu a samu wani waliyi wanda ya gama cika walitaka, ya zo nan garin Mahuta, ku samu nono mai kyau irin na huntuwa, ku dama masa fura ta sha nono ta sha siga, sai kuda ya hau kan furar, kamin waliyi ya fara sha sai ya ɗan ɗiba, sai ya tashi cikin sararin samaniya. Da Allah wannan waliyin zai iya bin wannan kudan ya kwato furarsa da kuda ya ɗiba? Yau wani irin ragon waliyi ne wannan wanda ba zai iya kwato haƙƙinsa daga hannun kuda ba? Ba zan manta ba, can wajenmu an taɓa samun wani waliyi da ya je, aka ce ga waliyi ya zo, muridai suka shiga hidima, aka rinka kawo kaɓaki na abinci, ga kwanukan abinci an kewaya sama da 40, kowane abinci ya sha nama. Wa aka kawo wa wali? Aka ce wali bismillah. Wali ya ce Allah sarki, ai mu auliya na Allah ba mu cin abinci. Ba su me? Aka ce ba mu gane ba ku cin abinci ba, yaya kake rayuwa to? Ya ce a ni da kuke gani na ɗin nan, a kowace shekara na kan ci rogo sau ɗaya, shi ma ɗanye wanda wuta bata taba ba, sai kuma baɗi in Allah ya kai mu. Aka ce to ala gafarta malam, ya za a yi da wannan abincin da aka tara? Ya ce to ku saurara ku ji, ni akwai karama da Allah ya bani, duk abincin da na ci ya saura, to duk wanda ya ci sauran ya zama ɗan aljanna. Ya ce to ga alama garin nan akwai masu hidima, muridai da mutanen kirki, ba zan ci abincin ba, amma zan bi kowane kwano in yi loma ɗaɗɗaya, ba zan ci ba, loma ɗaɗɗaya zan yi kowane.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kun san wani abu? Sama da kwanon tuwo 40 sai ya bi layi, kowane kwano ya shirga loma ya haɗo ta da yankan nama, sai ya tura, sai ya tsallaka kwano na gaba, sai ya shirga loma ya haɗo ta da yankan nama, sai da ya zagaya ya yi gyatsa ya ce to ba zan ci abincin ba. Kun san wani abin tausayi? Wai duk da haka ba su gane ba. Kowa ya ɗauko kwanon sai tafi gida nuna wa matar, sai ce kin gani bai ci ba, loma ɗaya kawai yayi. A ce Allahu akbar, loma ɗaya. Ha, aya wannan kwanon ne loma ɗaya, bayan wannan kwanon akwai wani kwano ya ƙara ɗaya, bayan shi akwai wani ya ƙara ɗaya, bayan shi ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara, ya alaran ma ko kai loma 40 za ka ƙoshi ko ba za ka ƙoshi ba?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban wala ijtama'u lahu wa in yaslubuhum az-zubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Allah ya ce da'ufa talib wal matalub, da mai bautar da wanda ake bautawa duk sun zama masu rauni, inji Allah madaukakin sarki. Kai Allah ka gafarta mana. Wallahi wayannan da kuke gani da gaske masu karamomi ne, wayannan shehunan da aka ce suna da karama, don Allah haka ramaka Allah, in dai kana da karama da gaske, karama taka karama ce. Don Allah shehunan Najeriya ku yi mana karama, wutar lantarkin Najeriya ta tsaya. Mun samu sauƙi ko ba mu samu sauƙi ba? Shehu da Allah, matsalar wutar lantarkin Najeriya kadai ka mana karama, daga yau a daina ɗauke wutar lantarki a Najeriya. Aka ramaka Allah, alkaramatu wal karamatu. To wai ku dakata, bokayen Najeriya da malaman tsubbin Najeriya, in dai da gaske kun iya kulumboto, da Allah ya kuka yi kuka bari mai yan malfa yana nan yana ta jefo wa al'umma matsala? Ku shirya wani kulumboto mana. Wai da kuke cewa kun san me za ku toha mana mu mutu, to maimakon ku toha mana mu mutu tunda muna sallah, mai kalmasasshiyar hula shekararsa 8 yana iskanci a Najeriya. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Kuma har yanzu daga yan gonarsa yana nan yana jeho mana matsala.
Ƙwarai.
To tunda muna sallah, to do Allah ku yan fashi sun dame mu a ƙasa, ku yi wani kulumboto mana a daina fashi a Najeriya. Ƙarya suke. In sun raina ma hankali ne kawai sai mutum ya zo da dogon carbi kamar hanjin akuya, yana muzurai, yana zara ido, yana billahi lazi tun da dai da mu za a ja, to za ka gani billahi lazi za. To kai kuma baka da imani, ka ce Allah sarki, daga lokacin da malam ya ce zan gani, daga nan nake ganin matsala. Menene menene, wace ce wace ce, wane ne wa? Baka da imani, dan me ba za ka ga matsala ba? Ai kai da matsala kun kulla tun da baka da imani. Allah ka gafarta mana. Wallahi ba su iya komi, kansu ma ba su iya amfanarwa kansu da wani abu, balle su amfanarwa wani. In za ka riƙe Allah madaukin sarki, shine mai juye lamurra gaba ɗayansu. Allah ya ce da'ufa talib wal matalub. Allah ya ce ma qadarullah haqqa qadarihi. Wayannan ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi ba, ba su san matsayin Allah ba. Inda sun san matsayin Allah, da sun gane Allah kaɗai za a riƙe. Ku ga wani abun ban haushi, abun ban mamaki. Ɗazun nan wani ɗan wayo mun text daga garin Potiskum, Potiskum nan jihar Yobe, ya ce ala gafarta malam, ga wata sabuwar shirka ta bullo mana a Potiskum. Wai menene? Wai an manna hoton Inyasi, wai sai aka yage hoton. Wai da aka yage hoton, wai sai aka ga hoton ya sake dawowa da kanshi ya mannu, wai a cikin wani gida. Yanzu haka wai ana nan ana layi, sai ka biya kuɗi ka shiga ka ga hoton. Wai yage shi aka yi, sai hoton ya dawo da kansa ya sake mannewa. To waye ya ga sanda aka manne shi? 'Yan siyasa ba a yage hotonsu da daddare, ko a yage da rana da daddare a sake mannawa? To wannan wai ana nan ana layi ana gani. Kun karanta a cikin jarida a nan garin Lafiya, wai wannan wali wai ya bayyana a ɗakin wata mata, wai a jikin bango a ɗakin wata mata. An buga a jaridar Aminiya, har da hotar matan an yi hira da ita.
Da hoton mijinta an yi hira da shi. An nuna mutane na layi suna shiga ɗakin, ana ture-ture har wasu sun suma. An nuna hotonsu a cikin jaridar, wai sun suma saboda suna so su shiga su gan shi. Ya bayyana, wai ya nuna karama, ya bayyana a jikin bango a ɗakin wata mata aure. Kun san wani abun ban mamaki? Waɗanda ke fitowa na tambaye su, a ce kai ka gan shi? Wani ya ce eh, ƙwarai da gaske na gan shi. A ce to kana da rabo. Kai ba ka gan shi? Ya ce a ni gaskiya ban gan shi ba. A ce baka da rabo, baka da rabo. Sai na gaba a ce kai ba ka gan shi? Ya ji an ce wannan bai da rabo, yana tsoro shi ma a ce bai da rabo. Ya ce eh to ni dai wani lokaci sai in ga kaman dishi dishin sa. Wai sannan ya ƙara bayyana a Kefi, nan ma a ɗakin wata mata. Sannan ya bayyana a Bidda a cikin jihar Niger, nan ma a ɗakin wata mata. Don Allah ga tambaya, shi wannan wani irin waliyi ne? Bai bayyana a masallaci, bai bayyana a majalisi, bai samu ɗakin wani ƙato ya bayyana ba, sai ɗakin mata aure, sai a ɗakin matan mutane.
Allahu Akbar.
Ban gane wannan waliyin ba. Waliyi a ɗakin matan mutane? In dai waliyi na waliyin gaskiya ne, bayyana a masallaci a gan shi bana. To in ba ku shawara, mutanen Mahuta, kowa ya samu faskare ya ajiye a cikin ɗakin matar shi. Wallahi duk wanda ka gani cikin ɗakin matar ka, sa faskare buge mai kawahun baya, duk abin da zai faru ya faru. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ya ce ma qadarullah haqqa qadarihi. Waɗannan ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi ba. Inna Allah qawiyyun aziz. Lalle Allah wato mai tsananin ƙarfi ne, sannan mabuwayi ne, ba wanda ya sai gagare shi. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba alarama.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Allah madaukin sarki ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓa daga mala'iku ya mai da mala'ikan ya zama ɗan aika. Haka Allah yana zaɓa daga mutane ya mai da mutumin ya zama manzo ɗan aikan Allah madaukakin sarki. Kenan a cikin mala'iku akwai waɗanda Allah yake zaɓa su zama ‘yan aika masu kawo annabawa wahayi. A mala'iku ma mala'ikan da aka ce je kai wahayi zaɓaɓɓe ne a cikin mala'iku, in ji Allah. Na'am, a cikin mutane wanda Allah ya bashi manzantaka, ya bashi annabtaka, aka ce je isar da saƙon Allah, shi ma wannan zaɓaɓɓe ne a wajen Allah maɗaukin sarki. Da wannan ne malamai suka ce annabawan Allah zaɓaɓɓu ne saboda Allah maɗaukin sarki ya zaɓe su. Kenan babu wata daraja da wani ɗan adam zai iya samu ya kai annabawan Allah maɗaukakin sarki. Ku zauna abubuwan tausayi. Kamin sallan nan wani ɗan uwa sun je wajen wani shehi, sai shefin yake faɗa musu wata magana. Ku saurara ku ji maganar ku fahimce ta. Sai shehin yake cewa, wato yana so ya nuna matsayin shehunsu. Sai ya ce yanzu za ku rinka jin mutane da dama sun yi mafarki sun ga annabi. Haka ne? Aka ce haka ne. Ya ce to wa kuka taɓa ji ya yi mafarki ya ga Shehu Tijjani? Ana mafarki an gawa annabi, amma wa kuka ji ya yi mafarki ya ga Shehu Tijjani? Sai aka ce gaskiya ba mu cika cin an yi mafarki an ga Shehu Tijjani ba. Ya ce to dalilin da ya sa za ku ga ana yawan mafarkin an ga annabi, amma da wuya ka ga mutum ya yi mafarki ya ga Shehu Tijjani. Ya ce domin ganin Shehu Tijjani a mafarki sai mai rabo. Sai me? Wai sai mai rabo ne zai yi mafarki ya ga Shehu Tijjani, amma annabi kan ba wahala, mutane suna mafarkin sun gan shi, amma Shehu Tijjani sai kana da rabo za ka yi mafarkin ganin shi. Kenan da ganin Shehu Tijjani a mafarki da ganin annabi a mafarki, wanne fi muhimmanci a wajensa? Kenan shi Shehu Tijjani ya fi wa? Ya fi annabi daraja. Shi yasa shi annabi kowa na iya ganin shi a mafarki, amma Shehu Tijjani sai kana da rabo. Kenan ganin annabi ba mai rabo ke ganin annabi ba. Idan Allah yana so ka zama mai rabo sai ya sa ka ga Shehu Tijjani.
Wannan cin mutuncin annabi ne ko ba cin mutuncin annabi ba ne? Kun san wani abin ban mamaki? Ɗaya daga cikin matasan da ke wurin wanda shi ke ba da wannan labari, ana faɗa ya tashi ya fito. Yana fitowa waje ya ce billahi lazi wannan magana bai yarda da ita ba, ƙarya ne. Ya ce ashe maganganun da suka biyu Gombe suke faɗa muna ganin kamar sharri suke waliyan nan, gaskiya ne, gashi yau na ji da kunne na, daga yau ɗariƙa na batta, izala kuma mai zafi zafin ta su Abubakar Giro. Kaga wai an ɗauko shehi an bashi matsayi. Ina magana da wani ɗan uwa ba cikin yan izala yake ba, Allah ne mahaddacin Qur'ani mai girma. Sai yake cewa Allah gafarta malam, maganganun da kuke yi da muna ganin laifinku, muna ganin kun matsa wa shehunan nan lamba, kun taka totur, kun ki ku daga kafa. Sai ya ce sai na je ina magana da wani shehun ɗariƙa, sai yake gaya mun, sai yake cewa ai mutane ba su gane matsayin waliyi da matsayin annabi ba. Sai yake cewa wato idan ka taba annabi Allah zai ƙyale ka, amma idan ka taba waliyi Allah ba zai ƙyale ka ba, sai yayi maganin ka. Yace kun san dalili? Aka ce a'a. Yace saboda shi annabi ai arha ya samu, bulus ya samu, haka nan kawai Allah ya ce ya raɗa shi ya zama annabi, ba abin da ya aka bashi. Amma shi wali tsayawa ya yi aiki ya dukufa kayan da na'in ya samo walitakar da kansa, wanda sai da ya wahala ya samo kayan shi, shi za ka hada da wanda yana zaune a bulus aka ɗauka aka bashi.
La ilaha illallah.
Kenan shi a wajensa wali ya fi wa Wai shi annabi dan zaman kashe wando ne, haka aka ɗauka aka bashi.
Ya fi annabi.
Amma shi wali wai tashi tsaye aiki ya samo kayan shi da kanshi. Ya ce sai mutumin yake ba mu labarin wani wali, wai sai aka ga ana shiga masa da mangala mangala ta tsakoyi a gidansa, ba san me yake da tsakoyin ba. Wai ashe wata rijiya ya tona mai zurfi sama da gaba bakwai. Wannan tsakoyi wai kowace tsakuwa sai ya ɗauke ta, sai ya karanta la ilaha illallah, sai ya tuba mata, sai ya jefa, sai ya ɗauko tsakuwa ɗaya karanta ya jefa. Wai da haka sai da ya binne wannan rijiya da tsakoyi masu la ilaha illallah. Sai ce kaga wannan ya yi la ilaha illallah sama da biliyan, Allah kaɗai san adadin da ya. To ya za ka haɗa wannan mutum da annabi wanda yana zaune ba siɗiɗi ba saɗaɗa, Allah ya ce ya mai da shi annabi? Saboda haka taɓa annabi ya fi sauƙi akan taɓa wali. Su a wajensu da ka zagi wali ƙara ka zagi annabi. Ya ce daga sanda na ji wannan magana daga wajen wannan shehu, ya ce wallahi daga ranar akramakallah na gane ashe kuna da gaskiya. Waɗannan mutanen ba don kun taka totur kuna tafiya 240 kun ki daga kafa ba, kun yi full light ba dim, ya ce da ba mu san shegantakar da za su kirkiro a wannan ƙasa ba. Amma yanzu suna yi suna tsoro, saboda sun san da sun jungulo ba daga kafa za ku zo ku musu fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawa. Ya ku bayin Allah, wannan magana banza ce. Ba wani ɗan adam da zai kai matsayin annabi, saboda annabawa zaɓen su Allah yi. Idan ka ce kai ma naka zaɓaɓɓe ne a wajen Allah, tambayar da za mu yi maka, kawo aya da Allah ya ce ya zaɓe shi. Kawo mana inda Allah ya ce ya zaɓi Abdulkadir Jelani. Ɗaya to halluti to in na tsafai na Tijjani. Ina aka zaɓe su? To amma annabawa Allah ya zaɓe su ko bai zaɓe su ba? Inna Allah astafa Adama.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Da ka ta rama, ai ba su kaɗai aka zaɓa ba. Je ka suratul Nahli, sai ka je dab da bakin boda. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
A tazarce.
شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Banda alarama, je ka suratul Arafi, akwai wani annabin da Allah ya zaɓa. Qala ya Musa inni istafaituka.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Kai dakata Alaramma, je ka An'ami, akwai annabawa 18 Allah ya ce ya zaɓe su. Allah madaukin sarki ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Mun samu ɗaya.
نرفع درجات من نشاء.
Na'am.
إن ربك حكيم عليم.
Akwai saura.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Biyu. Mun samu uku.
كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل.
Mun samu huɗu.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Biyar. Shida. Bakwai. Takwas. Tara. 10.
وكذلك نجزي المحسنين.
To akwai saura.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
11, 12, 13. Mun samu 14.
كل من الصالحين.
Akwai saura, akwai saura dan samari.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
15, 16, 17, 18 cif.
وكلا فضلنا على العالمين.
A mu je gaba, mu ji an zaɓe su ko ba zaɓe su ba.
من آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم واجتبيناهم وهديناهم إلى
To ka zo dan birni. Siratin mustaqim. Kenan annaba zababu ne ko ba zababu ba ne?
Zaɓaɓɓu ne.
To aka raba kalla, ina ka zo ƙoƙarin fifita wani shehin ka akan annabawan Allah madaukin sarki? Allahu yasdafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Sai Allah ya ce me? Inna Allaha sami'un basir. Lalle Allah madaukin sarki mai ji ne, mai gani ne. Allah ka ji kanmu ka gafarta mana. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai Allah ramma.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Ka ji wani ilimi irin na Allah. Allah ya ce ya alamu ma baina aidihim, ya san abin da ke gabansu, wa ma kalfahum, ya san abin da ke bayansu, wa ila Allah turja'ul umur, ya zuwa ga Allah lamurra gaba ɗaya suke komawa. Ba zan manta ba, wani ya zo yana radi wa yan izala, ya ce yan izala jahilai ne, ya za su ce a je wajen Allah kai tsaye? Ai idan zaka je wajen gwamna sai ka bi ta wajen director protocol, in zaka je wajen sarki sai ka bi ta wajen sallama. Saboda haka wayannan waliyan su ne daraktoci protocol da Allah. Da Allah bari in tambaye ka, in na zo ƙofar gaman house na tsaya, gwamna yana ofis, zai gani? Zai hango ne yana ofis? Ina ƙofar gidan gwamnati? Ba zai hango ne ba. In ne magana zai ji?
Ba zai ji ba.
A'a. Kai, in na shigo tsakiyar gidan gwamnati ba shi yana ofis, ya san na shigo? Kenan bai san na shigo ba. Kenan wannan yana da bukatan director protocol. Mai martaba sarki, in na je ƙofar gidansa shi yana can cikin gida, ya san na zo ƙofar gidansa?
Sani.
In na shigo zaure ya san na shigo ko sai an gaya mashi?
Sai an gaya mishi.
A'a. Kenan yana da buƙatar sallama. To Allah fa haka ilimin sa yake? Yanzu taron mun akwai wanda Allah baya ganin shi? Akwai wanda Allah bai san da shi ba? Mataka da ke gida yana ganin ta ko bai ganin ta? Kai daga nan kana hango ta? Wanda ke Katsina Allah yana ganin shi ko bai ganin shi?
Yana ganin.
Na Makka?
Yana ganin shi. Yana ganin shi.
Yanzu kun yi kabbara, duk taron ku nan duk wanda ya kabbara Allah ya ji murya shi, kuma ya ga sadda yi, wanda bai yi ba ya sani. In duk taron mu nan kowa zai daga hannu ya roki Allah, Allah yana ganin mu duka kuma yana jin duk abin da muke faɗa. Idan wannan ya roki takin zamani, wannan yana da yarinya Zainabu da yake so, ya ce Allah ba ni Zainabu. Wannan yana son mota Starlet, wannan yana so ya ci kansila, wannan yana so damuna ta yi albarka, wannan yana neman kuɗin ɗauko harawarsa daga gona, wannan yana son kuɗin mota zuwa Kano, wannan masara yake so, wannan shinkafa, wannan doya, wannan na son ya sabon ɗinki, wannan na so ya je ziyarci oshi, wannan na so, wannan na Yayin da muka ɗaga hannu muka roƙi Allah, Allah ya ji abin da kowa ya faɗa kuma ya san buƙatar kowa. Gwamna ya san wannan?
Bai sani.
Sarki ya san wannan?
Bai sani.
To ya za ka kwatanta Allah da sarki in ban da sakarci? Ya za ka kwatanta Allah da gwamna in ban da sakarci? Look, ka zama sakarai, just a zero behind a decimal point. Sai Allah ya ce mai a gaba, larama?
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Sai Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, irka'u, ku yi wa Allah ruku'u, wasjudu, ku yi wa Allah sujada. Ku yi wa Allah ruku'u, ku yi wa Allah sujada. Menene ma'anar yi wa Allah ruku'u da sujada? Shine ku yi wa Allah sallah. Sai aka kira sallah da ruku'u da sujada saboda ruku'u da sujada wajibi ne a cikin sallah. Ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu. Sai Allah ya ce wa abudu rabbakum, ku bauta wa ubangijinku. Kenan ba a bauta wa kowa sai wa? Sai Allah madaukin sarki, shi kadai yake bautawa. Allah ya ce waf'alul khaira, ku aikata ayyuka na alkhairi. Saboda me, alarama? La'allakum tuflihun, domin ku samu babban rabo a wajen Allah madaukin sarki. Allahumma ja'alna minal muflihin. Ya Allah, ka sa muna cikin masu samun babban rabo a ranar tashin alkiyama. Wannan ne dalilin da yasa, ya ku bayin Allah, duk sanda Ahlus sunna suka zo suna wa'azi, abinda za su ce muku: ku bi Allah, ku bauta wa Allah, ku tsaye da sallah, ku lura da sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku karanta Qur'ani. Ba Ahlus sunna da zai zo yana wa'azi ya ce ku bi ni ko ku bi malamai na. Yanzu da dan bidiya ne ya zo nan gurin, har ya ƙara surutu, karamomin waliyansa zai rinka ba da labari. Bai da aikin yi banda wannan. Idan ya jojjona ya jojjona, shi ma sai ya makala kanshi. Yanzu a Kano haka nan kawai suka ga filin wani, filin yana da kyau, kawai wani ya wani ya riƙe carbi ya zauna a filin ya ta kuka. Fegin wani ne ba. Aka zo, kukan me kake? Rinka rusa kuka. Jama'a suka taru, kuka yake. Da kira ka shawo kansa ya magana, wai yaya? Wai ya gano kabarin wani waliyi a cikin wannan fegin. Wai waliyin ya yi shekara 300 da mutuwa, amma ya gano kabarin a wurin yake. Aka ce ya kai ka gane? Wai dama waliyin kamin ya mutu ya yi wasiya, ya ce ta hanyar ramin tururuwa wai za a gano kabarin shi. Ga kuma ramin tururuwa da ya nuna kabarin, kuma dama ya ce ba wanda zai gane kabarinsa sai waliyi dan uwan shi. Kenan shi ma ya zama me? Shi ma ya zama waliyi. Duk sanda aka gina wani abu, to shi mai gina wanda daga ƙarshe kansa zai zo ya gina. Amma Ahlus sunna su kadai za su zo su yi wa'azi, su ce ku bi Allah, ku bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku tashi tsaye ku bi Allah, ku bi ubangijinku. Wannan ita ce wasiyar da Ahlus sunna suke duk sanda suka zo wa'azi. Ya Allah, ka ƙara babu ikon kankame malaman sunna iya rayuwarmu. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai a gaba, larama?
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Millata.
ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Sai Allah ya ce me?
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم.
Mun gode.
فنعم المولى
wa ni'man nasir. Allah ya ce wa jahidu fillahi, ya ku bayin Allah, ku yi aiki cikin hanyar Allah. Kowa ya gwagwarmaya, ya hoɓɓasa, ya gaya addinin musulunci zai ƙara gaba. Haƙƙa jihadihi, kowa ya yi gwargwadon iyawarsa, in ji Allah. Ya ku bayin Allah mutanen Mahuta, ya ku bayin Allah mutanen Yan Dume Local Government, kai ku ce Allahu Akbar, ku ce Allahu Akbar, ku ce Allahu Akbar. Duk wanda ya san tarihin Izala a Najeriya, ya san tarihin Izala a jihar Katsina, to ba zai manta da me ake cewa Izala a Yan Dume Local Government ba. Ba mutumin da zai manta da mutanen Mahuta in ana maganar Izala. Kun san dalili?
Mahuta na cikin garuruwan da idan yau aka ce za a kawo wa'azin ƙasa, a sati 2 ko sati 3 mutanen Mahuta kuna iya tarban wa'azin. Ba don komai ba, saboda Allah ya ba ku jarumai zakakurai a wajen addini. To ku saurara ku ci. Kullum in Allah ya ɗaukaka ka ta hanyar addini, kar ka yadda kai wasa, riƙe wannan ɗaukakar da kyau. Ya ku mutanen Mahuta, ko kun ɗauka a nan duniya ake hutawa ne kan ba sai an je lahira ba? A ina ake hutawa? Wai bari in tambaye ku mutanen Mahuta, me yasa da dama daga cikin ku aka fara yin sanyi? Me ya jawo wannan? Wuraren ta'alimat a Mahuta da 'Yan Dume ana zuwa a cincirindo a cika su ana sauraron suna ta Annabi, ko an koma gida ana bacci? Idan ana wa'azin ƙasa, mota nawa ke tashi daga Mahuta ko daga 'Yan Dume Local Government domin zuwa wa'azin ƙasa? Kai mutanen Mahuta, an samu lokaci a baya inda mutum zai ɗau masararsa ya sayar domin ya tafi wajen wa'azi. Haka ne ko ba haka ba ne? Ina kuke? Don me ba za a tashi a zabura ba? Kai ku saurara ku ci. Abinda muke buƙata, Izala ta koma sabuwa kar a cikin garin Mahuta. Matasa, ku saurara ku je ya ku matasa. Lokacin zama bai zo ba, lokacin bacci bai yi ba. Allah cewa yayi ka riƙe gamgam aitai ba ja da baya, sai ka je kiyama an gama sikirinin, an baka littafin ka a hannun dama, an auna sikeli baka da matsala, an tsallake siradi kaga kasha, an buɗe gate na aljanna, ka zura kafar dama, ka zura kafar hagu, an kulle gate. To a lokacin da ka samu yaƙini, lokacin hutu ya zo. Shine ma'anar wa abudu rabbaka hatta ya atiyakal yaqin.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Allah ya ce ka bauta wa Ubangijinka sai yaƙini ya zo maka. Wasu malamai suka ce yaƙini shine mutuwa, wasu malamai suka ce a'a, kar ka yadda ka sake ka miƙa wuya sai ka shiga aljanna. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa da ƙiyama za ta tsaya, ƙafata ta dama ta shiga aljanna, ƙafata ta hagu tana waje. Ya ce wallahi hankalina ba zai kwanta ba sai kafar hagun ita ma ta shigo cikin aljanna. Ya ku bayin Allah, lokacin bacci bai zo muku ba, zama ba ku gan shi ba. Bidi'an nan tana nan tana ƙara naso. Yan bidi'a sabuwar ɗamara ake ƙarawa, shegantaka iri-iri. Yanzu kuna jin maulidin ma wanda aka fi ba muhimmanci shine maulidin shehunsu. Sun yi taro a Sokoto, suna cika baki wai sun tara mutum miliyan 3. Na ce to kaddara ma da gaske ne kun tara mutum miliyan 3, don me yasa a maulidin Annabi ba ku tara mutum miliyan 3 sai a maulidin shehunku? Wannan ya nuna kun fifita shehunku akan Annabi. Shehunku ne damuwarku ba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Balantana tatsuniya ce shafa labari shuni, hanya ce ta damfara. Ya za a murƙushe talakawa? Duk wanda zai je akwai abin da sai ya je ya kai. Yanzu fa kuna ji wai daga nan aka tashi aka tafi ga Madinar Annabi an kirkiro sabuwa, kuna kwance kuna bacci. Ga kabarin Annabi an kirkiro sabo, ga masallacin Annabi an kirkiro sabo. Gayya ake aje, wasu da harami kamar za su je aikin haji, ana shafawa, ana shirka, ana abubuwa. Wai da rashin kunya har rijiyar Zanzan akwai, wai an ɗebo ruwa daga wata rijiya a Senegal fa a Kaula, wai an zo da shi Najeriya, wai ruwan Zanzan ne. Ba zan manta ba, a Gombe akwai wanda ya bayar. Ni dai ku kai wa Malam Kabiru, ko bai sha ba ku watsa jikin katangar gidan shi, ku watsa. Akwai wanda ya zo yana ba da labari wai an gama sahu ma za a yi sallah, wai liman ya tsaya, wai kawai sai aka ga shi wannan waliyin wai da fararen kaya da farin rawani ya sauko daga sama cikin masallacin. Wai sai ya ce wa limamin da zai sallah, koma da baya, ni ne liman. Wai shi ya wuce musu sallah. Wai amma ba kowa ya gan shi ba, sai mai rabo ne ya gan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Abin da nake so na nuna muku, bid'ar saboda ana dan kakkamawa, maluma suna dan caccafkewa, kullun sabon salo ake kirkiro mata. Idan dan bid'a bai gaji da bid'a ba, ko Ahlus sunna za ku gaji da sunna? Ya ku bayin Allah, lokacin da zai zama ana wa'azi ka kwanta ya wuce. Tashi tsaye, matuƙar kana da hali, kama hanya ka je ka ji maganar Allah. A nan ne za a yi wa imanin ka cajin batir. Ya ku mutanen Mahuta, ya ku mutanen Ɗandume Local Government, Ku koma ku bincika makarantun ku na Islamiyya, ana inganta su? Wace makaranta ce bata da benci? Maluma an yi tsari mai kyau da maluman za su ji daɗin karantarwa? Karatun yara yana tafiya? Makarantun mata suna tafiya? Makaranta nawa ake da ita ta maza masu cefane a nan Mahuta? Maza an buɗe musu aji masu cefane? Ko mata sun tafi makaranta, yara sun tafi makaranta, manya kuma an zauna ana jin rediyo BBC da Jamus da Birnin Kwalan? Da haka za a gina sunna? Ya ku bayin Allah, ku tashi tsaye. Abinda muke so mu rinka ji, an samu fili, an ƙara azuzuwan makaranta, an ƙara majalisai, an ƙara masallatai. Idan da ana wa'azi sau ɗaya a sati, an maida ana yi sau biyu. In ana yi sau ɗaya a wata, ana yi duk sati biyu. Abinda muke so, a inganta ayyuka, a raya addini, ƙauyuka da lunguna da saƙo a shiga, maluma a ɗauko littattafai na aƙida a baje koli a cikin masallatayya. Mu ga matasa an cika masallatai, ana caji, ana yi wa bidi'a saitin hamma da gyaran kafireto, ana lebur ne. Idan mun samu wannan, wannan shine alama na ana ci gaba, ana neman ilimin addini, ba a bauta wa Allah da jahilci. Wa jahidu fillahi haqqa jihadi. Abinda muke so mu ji, idan kasuwa kake, ka zama wakilin sunna a kasuwar. Ribar da ka samo bayan kayi wa iyalanka cefane, ya zama akwai abin da za ka ɗauka ka kawo masallaci a Mahuta, ka ce ga gudunmuwarka, a rinka shan mai a motar ƙungiya in za a je wa'azi, a zuba mai a janareton wa'azi, ga gudunmuwarka a sai lasifikar wa'azi, ga gudunmuwarka a tsaftace masallaci, ga gudunmuwarka a ɗauki nauyin masu zuwa da'awa, a shiga lungu da saƙo, a ci gaba da karantar da addini. Idan kai ma'aikacin gwamnati ne, a salarinka mu ji akwai abin da ka ware wa sunna, kake ba da gudunmuwa, kake taimakawa. Abin da muke so, ɗan tattasai, ka zama ɗan tattasan sunna, ɗan acaba, in ka cabo sunna ma ta caba. Ɗan idan muka samu wannan, to a lokacin ne za mu gane addini yana ci gaba. Ku saurara ku ci, yanzu an sa musulunci a gaba a duniya, arna sun sa musulunci a gaba. Kuna ji, Najeriya ta yi yarjejeniya da Amerika akan wai za a turo sojojin Amerika a nan Najeriya saboda maganin 'yan ta'adda. Yau kafircin duniya da an ce ɗan ta'adda, abin da ake nufi musulmi. In sun ce yaƙi da musulmi za su samu matsala, sai aka ɓoye sunan musulunci aka sa ta'addanci, aka ce yaƙi da ta'addanci. Yanzu Jos, duk ta'addancin da ake da mutanen da ake kashewa, ya taɓa cewa kafiran Jos 'yan ta'adda? Ga ƙasar nan na CD yana yaɗuwa abin da suka aikata. Bayan Allah suna sallar Idi a filinsu ba a filin wani ba, aka zo da arna aka kewaye su, aka musu kisan gilla. Banda Allah babu wanda ya san adadin da mutanen da aka kashe. Aka kona motocin musulmai sama da mota 200. Ga yana a ƙasar da CD ana babbaka musulmi da wuta, ana sa wuka ana yankan jikinsa. Arniya da jeans da t-shirt tana yankan jikin musulmi, ana kona shi da wuka da wuta. Da adda ana daddatsa musulmi, ana cewa abatuwa. A sare kan musulmi, a soke da katako, a kunna taba a sa masa a baki, a tsire shi a wuri. Wayanda suke wannan ta'addanci, har yau maganar da nake da ku, gwamnatin Plateau ko Allah wadai ko jaje ba ta yi musulmi ba har yau. Ba ma maganar gwamnatin tarayya ake ba. Wayanda suke wannan ta'addancin, wa kira su da yan ta'adda? Saboda ba musulmai ba ne. Wanda ba musulmi ba, duk sanda ya kashe musulmi ba ta'addanci ba. Musulmi shine dan me? Dan ta'adda. Arna sun sa musulunci da musulmai a gaba. Abun ban haushi, maluman bid'a da su ake hada kai kuma ana yi wa musulunci sharri. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi wannan mai alkebba ba guga, ai ya fito ya buga, ko ba gane shi ba? Ai kamin a yi zaɓe ya fito ya buga a jarida, ya ce da a zaɓi musulmi ƙara a zaɓi arne. Ƙarya na masa? Ya faɗa ko bai faɗa ba? Kenan maluman bidiya su ma haɗa kai da su ake iskanci da shegantakar. Na'am. Suwa suka saura masu damuwa da addini? Ya ku Ahlus sunna, ku kaɗai kuka saura. In kun ji an musuluntar da wayanda ba musulmai ba, ku ne. Marayu da ke cikin ku, wani shiri kuke yi na tallafa musu? Ya kamata a ce kun yi kwamiti na tallafa wa marayu, kwamiti mai ƙarfi. Mu ji wannan sallah rago nawa aka yanka wa marayu, Shanu nawa aka yanka wa marayu? Abin da muke so mu ji kenan. Na je Yobe kamin wannan sallar, na samu kwamiti na marayu da Allah ya ba mu ikon kafawa a Damaturu, za su raba wa marayu kayayyaki da yake naira miliyan 3. Na je wurin, ni na kaddamar. Shaddodi tari za su ishi maraya 700,000 da turamen atamfa, shinkafa iya kallon ka ita ce an tara, shanu manya-manya guda uku, duk marayu za a yanka a rabawa. A nan Adamawa wannan sallah da aka yi, Sheikh Abdullahi Bala Lau yana Saudiya, na kira shi a waya yake gaya mun sun samu shinkafa buhu 100 da shanu ɗima-ɗima guda biyar za a yanka a rabawa marayu bayin Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Nan Kano an samu bawan Allah guda ɗaya ya rano, shi kaɗai ya ba da gudunmuwar buhu 100 a rabawa marayu. Ba za mu iya ba da buhu 100 ba saboda mu talakawa ne, amma ya kamata a ce muna da kwamiti da za mu yi karo-karo idan sallah ta zo, mu ga marayu nawa za mu yi wa kayan sallah, waɗanda da babansu yana nan da ya musu, yanzu uban ya mutu baya da rai, mu ne za mu tsaya a madadin uban mu ga mun yi abin da ya kamata. Idan sallah ta zo irin wannan, mu ga duk gidan da marayu suke ba a sauke tukunya a ranar ba, mun kai musu shinkafa da nama ko rago a yanka, su ma su yi farin ciki kamar ubansu yana duniya. Ya ku mutanen Yan Dume Local Government, wannan abu ne da za ku iya yi. Ku kun shahara wajen himma da addini. Yanzu ka zo filin wa'azin nan kawai, duk inda ka duba yan agaji ne, kamar daga sama ake jeho su da ɗaɗɗaya. Duk inda ka je ka ga yan agaji cikin uniform, ga matasa, ga dattawa, ga yara ƙanana, ga 'yan turnuku cikin uniform, ana takawa, ana alama ce da take nuna Izala tana da rai a wannan wuri. Saboda haka ya ku bayin Allah, bacci bai gan ku ba. Ina shugabanni? A tashi tsaye, ba zama, a ci gaba da mitin akai akai, a gano menene damuwar musulunci, a ga wace gudunmuwa za a bayar. Ya ku bayin Allah, sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba da bacci suka kawo mana wannan addinin ba. Da kwantawa suka yi bacci, da addinin bai zo Afirka ba, da bai shigo Najeriya ba, balle ya zo har mahuta, kana hutawa musulunci ya same ka. Me suka yi? Aiki suka yi. Sai na Abubakar radiyallahu anhu, daga ran da ya karɓi kalmar shahada ya zama musulmi a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga ranar ya fara wa'azi. Bacci a ya zama mai dawa. Damuwar wannan addinin ta zama damuwarsa. Ya samu Sayyidina Usman ya masa wa'azi, Sayyidina Usman ya musulunta, Sayyidina Abubakar ne musuluntar da shi. Ya samu Abdurrahman ibn Auf ya masa wa'azi, ya musulunta. Ya samu Sa'ad ibn Abi Waqqas ya masa wa'azi, ya musulunta. Ya samu Dalha ibn Ubaidillah ya masa wa'azi, ya musulunta. Ya samu Zubairu ibn Awwam ya masa wa'azi, shi ma ya musulunta. Wayannan mutanen gaba ɗayan su suna cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Duk ta hanyar wa suka musulunta? Sayyidina Abubakar. Da ya kwanta yayi bacci, za a samu wannan nasarar?
Ba za a samu.
Su da suka musulunta bacci suka yi? Sayyidina Usman yana musulunta, mai dukiya ne, dukiyarsa gaba ɗaya sai mai da ita ta addini, dukiyarsa. Sanda za a je yaƙin Tabuka, Annabi ya karanta aya: "Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana."
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Yace: "Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana", wa zai ba Allah rance rance mai kyau, fayudha'ifahu lahu, Allah ya ninninka masa. Annabi yana faɗin wannan magana, sai da wasu mun ya miƙe ya ce: "Ya Rasulallah, na ba da gudunmuwar raƙuma guda 100, da abincin raƙuman, da abincin waɗanda za su hau raƙuman su tafi jihadi, da takubban da masu hawa raƙuman za su riƙe su yaƙi, da cefanen masu raƙuman har aje yaƙin a dawo, duk na ɗauka." Annabi sai sake maimaitawa ya ce: "Man zallazi yuqridullah."
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Annabi ya sake cewa zai ba Allah rance rance mai kyau, Allah ya ninninka masa. Sai na Usman sai ya ƙara miƙewa ya ce: "Da na ba da raƙuma 100, to yanzu na ƙara raƙuma 200, sun zama 300, da takubbansu da abincinsu da abincin masu jihadin da cefanen masu jihadin har aje yaƙin a dawo."
Annabi ya ƙara maimaita ayar, ya ce ya man zallazi yuqridullah.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Annabi ya sake maimaita ayar. Annabi yana maimaitawa sai ya ƙara miƙewa, ya ce ya Rasulallah, da na ba da 300, to na ƙara wasu 300. Da bai tashi a wurin ba sai da ya ba da sama da raƙuma 900. Annabi da kansa ya tashi yana cewa daga yau duk abin da Usman ya aikata ba zai cutar da shi ba, sai ya tafi aljanna. Ba bacci ba. Menene matsalar mu? Ba mu iya cire dukiyar mu mu taimakawa addini. Shugabanni a zauna a yi ta mitin kansu ya zafi su rasa yadda za su yi. Matsala ta 10,000 in ta samu sunna a rasa yadda za a tare ta. Me amfanin rayuwar mu? Abdullahi dan Mas'ud ya ce idan annabi ya ce a kawo gudunmuwa a gina addini, ya ce wallahi zuwa muke mai dako domin mu samu kuɗin da za mu ba da sadaka. Sahabi irin Abdullahi dan Mas'ud ya je ya dako don ya kawo addini tallafi. Kai dan me ba za ka yi tunanin wace hanya za ka ba addinin musulunci gudunmuwa ba? Kai ku saurara ku ji. Sanda annabi ya hijira daga Makka ya dawo Madina, kan Madina rijiya guda ce take da ruwa mai daɗi na sha, kuma rijiyar ta Bayahude ce. Bayahude dan bala'i ya rinka tsawwala wa musulmai tsada, sai da ya kai matsayin guga ɗaya ta ruwa sai ka ba da sa'i na dabino kamin a baka guga ɗaya ta ruwa. Bala'i yayi bala'i, aka rasa inda za a shiga. Ranar an yi sallar isha, annabi ya miƙe ya ce wa zai siya mana wannan rijiya ta Bayahudan nan, ni kuma na bashi garanti in ya je lahira zan kai shi aljanna. Da annabi ya faɗa sai shiga cikin gida. Sai na Usman da ya koma gida sai ya gagara bacci, sai ya ji tsoron kai ya bari sai da safe wani riga shi saya. Cikin daren ya zo ya kwankwasa wa Bayahude. Bayahude ya taso ya ce wa ke buga mun gida? Ya ce ni ne. Ƙarshe dai fito ya ga Usman ne. Ya ce lafiya? Ya ce lafiya kalau, rijiyar ka nan nake so ka sayar mun. Bayahude ya ce ba ta sayarwa ba ce. An gama ko ba gama ba? Sai na Usman ya ce me zaka ce in nace na saya dirhami kaza? Sai yanka wa Bayahude wani kuɗi da ya wuce hankalin shi. Bayahude ya ce na ce maka ba ta sayarwa ba ce, sai ya ƙara ninka kuɗin. Ya ce ba fa ta sayarwa ba ce, sai ya ƙara ninkawa. Da kuɗi suka gigita sai ya ce dakata, yanzu na sayar maka sai ka saya? Ya ce to sai damun bana ka gani. Bayahude ya shiru ya ce to na yadda zan sayar maka a wannan kuɗin, amma da sharadi, ba rijiyar gaba ɗaya na sayar maka ba, rabin rijiyar na sayar maka. Sai da wasu mai ce ya za a sai rabin rijiya? Ya ce yadda za ka sai rabin rijiya shine za mu raba, yau rijiya ta wace in yi abin da na ga dama, gobe taka ka yi abin da ka ga dama, jibi ta haka za a yi ta yi. Sai da Usman ya ce na yadda. Bayahude ya ga ya samu banza, ya ce a kawo masa kuɗin a cikin daren. Cikin dare aka kawo mashi. Bayahude ya ce to daga gobe kai ne. Sai da Usman washe gari sai sa aka yi shela, ya ku jama'a, yau rijiya ta Usman ce, ruwa kyauta, duk mai son ruwa ya je ya ɗiba kyauta, ba sayi ba biya. Amma gobe ba tashi ba ce, in ka zo sai ka saya da kuɗi. Idan ka je za ka ɗebo na yau kaɗai za ka ɗebo ko hada na gobe?
Hada na gobe. Allahu akbar.
Washe gari bai Yahuda ya zo ya zo na tun safe har rana ta faɗi ba wanda ya zo sayan ruwa, kowa ya ɗebi na jiya da na yau.
Allahu akbar.
Washe gari Usman ya sake sa aka shela, yau ma rijiya ta wace, ruwa kyauta, amma gobe ba tawa bace, ta bai hude ce, sai ka saya. In mutum ya je da na gobe da jibi da na gata da na citta da na masoro da na kimbar.
Allahu akbar.
Bai hude aka yi kwanaki bai naira ɗaya ba, sai ga ya zo jan Usman, don Allah ka taimaka ka sai dan sauran mana. Sai na Usman ya ce a ni rabin ya ishe ni, bana da buƙata. Ya ce ni dai da Allah ko nawa ka saya na sayar. Sai na Usman ya ce to tunda haka ne ga wani dan canji ka riƙe. Ya ce oho, ya karɓe sai inda dare mashi. Sai na Usman ya zama dan me?
Na aljanna.
Dan aljanna sau nawa? Ba za ka iya gama kirgawa ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yanzu kai sai ka zo masallaci kaga mutane sun cika masallacin juma'a, liman ya ba da sanarwa, ya ku jama'a akwai wa'azin ƙasa a Sokoto, muna so mu ɗauki mota, za a yi kaza, za a yi kaza, ko za a je wa'azin maguzawa, ko za a yi kaza na addini, ku ba da gudunmuwa. Ga kuɗi a aljihunka, da ƙyar kana da naira 2,000, da ƙyar za ka iya ba da naira 20.
Ita ma naira 20. Da ka ba da naira 50 sai ka yi sati baka manta ba. Ko mai kosai ka gani sai ka ci zai tsaye na ma naira 50 ɗinka tana nan ga.
Allahu akbar.
Ya ku mutanen Mahuta, da haka za a gina addini? Duk yadda shugabanni ke da ƙoƙari, in ba ku ba su haɗin kai ba, ba za su iya nasara ba. Ya ku bayin Allah, Allah ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadi. Kowa ya tashi ya san me yake yi wa addini. Abinda ake so, yau da zaka mutu, Allah ya tada kai ya ce, "Dan Ladi, ka shekara 30 a Mahuta, me kai wa addini?" Wace ansa zaka bashi? Sai ka ce, "Ya Allah, na yi salloli 5." Salloli 5 addini kai ko kanka kaiwa? Salloli 5 wa kai wa addini ko kanka? Abinda muke magana, me kai dan addini ya kara gaba? Sallah 5 kan ai kana yi ne domin ka ci gaba da zama musulmi, kana ƙwace identity card ɗinka da zama musulmi. Yanzu mun yadda now you are a Muslim, now you are a member in Islamic community. Our question is, what quota have you given for the development of Islam? Tambayar da muke yanzu, ka zama musulmi, to wace gudunmuwa ka bayar don addini ya ci gaba? Abinda muke tunani, yau in ka mutu, me za mu gani mu tuna da kai? Me za mu gani? Wallahi ko masallaci an ku ka rinka sharewa, ran da ka mutu da an ga masallaci da datti a ce, "O Allah, ka ji kan Dan Asabe, sanda yake da rai masallaci bai zauna da datti ba." An samu ci gaba ko ba a samu ci gaba ba?
An samu.
Amma ka zauna dip, kai ba alaramma ba, kai ba mai wa'azi ba, kai ba mai karantarwa islamiyya ba, kai ba dan agaji ba, kai ba ka hizba, kai baka taɓa ba musulunci naira ɗaya ba, kai ba shugaban ƙungiya ba ko sakatare ko wani abu, a kwana ana mitin ya za a gina addini. Kai dai ga kanan, kai ɗib, matarka ɗib, ƴaƴanka ɗib ɗib. Ko abin da yake jira wai sai kiyama ta tsaya an buɗe gate, su Sayyidina Usman, su Abubakar, su Khalid ibn Walid, bayin Allah na ƙwarai da suke wa addini hidima suna shiga, kai ma sai ka taso dikir dikir ka ce gani. A ce kai kuma kai ne wa? Ka ce Dan Ladi. Dan Ladi daga ina? Mahuta.
Ya salam.
Da haka za a shiga aljanna?
A.
La la, sai ai magana aljanna an ce Allahumma ja'alna minhum, ka ce na'am na'am, amin amin. La tadkhulul janna bid-du'a illa bil amal. Ba da addu'a kawai ake shiga aljanna ba, da annabi sai addu'a ya ta bacci. Amma annabi saboda yi wa addini nan hidima yayi furfura tun kafin lokacin furfura sai, saboda gwagwarmayar addini bai samu hutu ba, bai zauna ba, rayuwarsa gaba ɗaya cikin gwagwarmaya ta ƙare. Sahabbai rayuwarsu gaba ɗaya a gwagwarmaya ta ƙare, a fagen daga sahabi kuma ya haddace Qur'ani. Wajahidu fillahi haqqa jihadi. Allah ya ce huwa jitabakum, Allah shi ya zaɓe ku. Ko ba zaɓen Allah ba ne?
Zaben Allah ne.
Yanzu musulunci nan da Allah bai zaɓe ka ba zaka zama musulmi?
Na.
Da kuɗi yake sayarwa zaka samu?
Na.
Ciyamomin ku na local government da gwamnoni da yan majalisun nan da sanatoci da daraktoci da permanent sakatare da yan wuru-wuru da yan cuwa-cuwa, da ba su sai musuluncin gaba ɗaya kowa ya rasa ba?
Gaskiya ne.
Amma da yake zaɓe ne daga Allah, sai ga gwamna kafiri baka da sisi ga ka musulmi. Ko ba gwamnoni kafirai a Najeriya?
Akwai.
Kaga shugaban ƙasa kafiri ga ka musulmi. Ko ba shugabannin ƙasashe kafirai a duniya?
Akwai.
Kaga miloniya kafiri ga ka musulmi. A musulmin ma Allah ya zaɓe ka ka zama ahlus sunna. Ko wannan sunna ba zaɓe ba ne?
Zabe.
Ka je Kano kaga manyan masu kuɗi yan bid'a, kata mai kuɗi, amma kullum sai an rubuta Qur'ani an tsoma a jini a gidansa. Kai kuma Allah ya zaɓe ka, duk abin da zaka sai ka tambaya ya annabi. Ya kamata ka gode wa Allah, ka tashi kai wa sunnan nan aiki. Huwa jitabakum. Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Ga addini mai daɗi Allah ya baku wanda babu wahala a ciki, Allah bai sa muku kunci ba. Sallah ka yi a tsaye, in ba za ka iya baka jingina, in baka da lafiya ya gagara zauna, in zaunan ya gagara jingina, in ya gagara kwanta. Me sallah in kana cikin tafiya don ka samu sauƙi, raka'a biyu mai raka'a huɗu. Mace idan tana jinin haila ta aje sallah saboda kar ta wahala. Sauki daga wajen wa? Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Wani abun ban sha'awa, millata abikum Ibrahim.
Wannan addini naku addinin babanku ne Annabi Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina, shine ya fara kiran ku da musulmai, min qablu, tun gabani. Wa fi haza, sannan a cikin wannan Alqur'anin ma Allah ya ce ku musulmi ne. Da Allah ya yi ka musulmi, zaɓi ne ko ba zaɓi ba ne?
Zaɓi.
Zaɓi ne. Ah, annabawan Allah gaba ɗaya ba musulmai ba ne? Annabi Ibrahim, ma kana Ibrahimu yahudiyan.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما.
Na'am.
وما كان من المشركين.
Annabi Suleiman musulmi ne. Kila lahada kulli sara.
قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها.
Na'am.
قال إنه صرح ممرد من قوارير.
To me tace?
قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Annabi Nuhu musulmi ne. Watlu alaihim naba Nuhi, je ka suratu Yunusa.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم.
Na'am.
ثم لا يكن أمركم عليكم ثم لا يكن عليكم ثم لا يكن عليكم أمركم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون.
Amrukum alaikum gummatan. Mu ce.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله.
To musulmi ne ko ba musulmi ba ne?
وأمرت أن أكون من المسلمين.
Annabi Yusuf musulmi ne shi ma. Rabbi kad ataitani min al-mulki.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Fadirar samawati.
فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة.
Musulmi ne.
توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Je ka suratul Baqara. Am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت.
Na'am.
إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي.
Me suka ce?
قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا.
Musulmai ne.
ونحن له مسلمون.
Kai, Annabi Ludu shi ma musulmi ne.
Allahu akbar.
Yaya sai ka kawo aya a baka liket ka bani unguwa mai kawo har da su Malam Abdul Basir duka ta tara ka bani. Kai, ku ce Allahu akbar. Fa akhrajna man kana fiha.
فأخرجنا من كان فيها من المسلمين.
Min almu'minina, min almu'minina.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
To ka zo.
فما وجدنا فيها غير بيت
Min almuslimin. Kenan wannan addinin annabawa ne ko ba addinin annabawa ba ne?
Addinin annabawa.
Kai, alarama, hatta aljanu akwai musulmai a ciki. Wa inna minnal muslimuna.
وإنا منا المسلمون ومنا دون ذلك.
Wa minnal qasiduna.
ومنا القاسطون.
Faman aslama.
من أسلم فأولئك تحروا رشدا.
To sauran kai suka baro.
وأما القاسطون فكانوا
Kai su. Li jahannama hataba.
Kenan zabi ne na Allah da muka zama musulmai, ko ba zabi bane? Allah ya ce huwa sammakumul muslimuna min qablu wa fi haza. Allah ya ce liyakuna rasulu shahidan alaikum, domin manzo ya zama mai shaida a kanku ranar tashin alkiyama, wa takunu shuhada ala nas, ku kuma ku zama masu shaida ga sauran mutane. Allah ya ce fa aqimu salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku bada zakka, wa atasimu billahi, ku riƙe Allah gangam ya ku bayin Allah, ku rabu da kowa ku riƙe Allah. Kun riƙe Allah ya ku bayin Allah? Duk wanda ya riƙe Allah ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Duk wanda ya riƙe Allah ya ce Allahu akbar. Duk wanda ya riƙe Allah ya ce Allahu akbar. Duk wanda ya riƙe wani shehu ko gausi ko muƙaddami, a ci daɗi lahiya, mun riƙe Allah ya ishe mu. Allah ya ce wa atasimu billahi huwa maulakum. Allah ya ce fa ni'mal maula, madalla mai da mai jibintar lamari shi ku shine Allah, wa ni'man nasir, ma
Na Gombe insha Allah ta'ala zai biyo bayan shi. Allah mana jagoranci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجا للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a farfajiyar wannan masallaci na sunna, a kuma cikin wannan gari na Daura, waɗanda suka daɗe suna daurewa a kan sunna, a kuma cikin wannan jiha ta Katsina, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin Musulunci. Lakca wacce aka shirya saboda 'yan uwa da iyaye mata. Jiya da daddare an gabatar da wa'azi a Zango, inda aka fi sani da Zangon Daura, kuma Da wa'azi na zango shine wanda aka saka. Daga baya sai Malam Abdulbasir yake sanar da ni cewa shi Madugu uban tafiya Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna ya ce lallai akwai bukatan a sa lakca ta mata a Daura. Idan aka yi wa'azi na maza a zango, to su kuma mata a sa musu wa'azi su ma. To bisa wannan magana ta malam shi ya kawo aka sanya wannan taro. Kuma alhamdulillah a wannan babban masallaci ga 'yan uwa da iyaye mata an taru domin jin kalmar Allah. Ina mai addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Ina mai addu'a Allah ya sa sanadiyar abin da za mu je mu samu tsira a wajen Allah ranar tashin alkiyama. Mala'ika Jibril ya taɓa samun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da mala'ika Jibril ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya faɗa wa annabi wasu kalmomi guda uku. Waɗannan kalmomi guda uku kalmomi ne da suke da girma ƙwarai da gaske, wanda muna da matuƙar buƙatar jin waɗannan kalmomi da kuma ɗaukan mataki a kansu. Abinda Jibril ya faɗa wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai yake cewa da annabi, ish ma shi'ita fa innaka mayyitun. Ya kai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, ka rayu yadda ka ga dama, ka rayu yadda ka ga dama, duk irin rayuwar da kake ga ta yi maka ka yi. To sai dai duk irin rayuwar da za ka yi, akwai abu guda da ya kamata ka kiyaye a kwakwalwarka, shine fa innaka mayyitun, lalle kai mai mutuwa ne. Na'am, duk yadda aka daɗe aka daɗe, wata rana za a laluba a samu babu kai. Duk yadda dare tsawo, in an tura an tura, za a samu lokacin da alfijir zai fito. Haka duk lokacin da duk yadda rayuwa ta yi tsawo, idan an tafi an tafi, akwai ranar da za a shiga cikin kabari. Saboda haka ish ma shi ita fa innaka mayyitun, ka rayu yadda ka so, amma fa ka sani lalle kai mai menene? Kai mai mutuwa ne. Sai ce wa ahabib man shi ita, ka so duk wanda ka ga damar so. Na'am, duk wanda ka ga daman ƙaunarsa ka ƙaunace shi. Amma kowa za ka so, kowa za ka ƙauna, to ka sani fa innaka mufariquhu, lalle kai akwai ran da za ka rabu da shi. Duk wanda kake so, babanki kike so, ɗanki kike so, mijinki kike so, saurayinki kike so, ko ma dai wane ne kake ƙauna a duniya, wanda Allah ya yarda ka so shi ne ko wanda Allah bai yarda ka so shi ba, ko ma wa kake so, to ka sani fa innaka mufariquhu, akwai ranar da lalle kai zaka rabu da shi. Kalma ta uku sai ce wa amal ma ita, ka aikata abin da ka ga daman aikatawa. In ka ga dama ka yi abu mai kyau, in ka ga dama ka yi mara kyau, amma duk abin da ka aikatan nan, to ka sani fa innaka majaziyun bihi, lalle kai za a sakanka maka da wannan abin da ka aikata. Waɗannan kalmomi guda uku kalmomi ne da suke da ban tsoro ƙwarai da gaske, da suke da buƙatar ɗan adam duk inda ya samu kansa a duniya to ya rinka tunani a kansu. Allah ta'ala ya samu dace. Kalma ta farko ya ce ka rayu yadda ka ga dama, amma ka sani wata rana za ka yi me? Za ka mutu. Malamai suka ce nassosi na Alƙur'ani mai girma da dama sun tabbatar da wannan ma'ana. Daga cikin irin waɗannan nassosi, Allah maɗaukin sarki yake cewa kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت.
Na'am.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Faman zuhziha.
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Na'am.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ya sake cewa kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Yace aina ma takunu yudrikumul mautu.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Yace qul innal mauta allazi tafirruna minhu.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Yace innaka mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Sannan
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Yace summa innakum ba'da zalika.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
Ya sake cewa kullu man alaiha.
كل من عليها فان.
Wa zai saura?
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
To tambaye su.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Tukazziban. Wayannan ayoyi gaba ɗaya saƙo ƙwara ɗaya tallintal suke isarwa, shine ish ma shi ita fa innaka mayyitun. A aya ta farko Allah maɗaukin sarki yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya ce kowace rai mai ɗanɗana mutuwa ce, in ji Allah maɗaukakin sarki. Kowace rai mai ɗanɗana mutuwa ce. Na'am, wataƙila mahaifinki ya rasu, to har yanzu baki san me ake cewa mutuwa ba. Wataƙila mijinki ya mutu, har yanzu baki san me ake cewa mutuwa ba. Wataƙila ɗanki ya mutu, har yanzu baki san me ake cewa mutuwa ba. Ba za ki san me ake cewa mutuwa ba sai ran da mutuwa ta zo aka ce ke za a ɗauka. A ranar ne za ki gane me ake cewa mutuwa. Wato mutuwa abu ne da yake da girma, yake da ban tsoro, yake da ban tausayi, kuma babu wani wanda zai tsira. Imamu na Shafi a lokacin da yake kwance akan gadon mutuwa baya da lafiya, wasu bayin Allah sun zo duba shi. Aka ce masa ya kawaye gari? Buɗe bakinsa sai ya ce asbahatu minad duniya rahilan wa anil ikhwani mufariqan wa lisu'i amali mulaqiyan wa ala Allahi ta'ala waridan wa likasil mauti shariban wala adari atasiru ruhi ila aljannati fa uhanniha am tasiru ila nari fa u'azziha. Aka ce ya kawaye gari? Yace na waye gari yau na tattare na waye na zan bar duniya. Na waye gari yan uwana da suke so na nake son su yau zan rabu da su. Yace na waye gari yau zan bakunci Ubangiji, shine mai saukar da ni. Yace na waye gari ga kofin mutuwa a hannuna zan kwankwada. Yace amma babbar damuwa shine ban sani ba raina za ta tafi zuwa aljanna ne in fara taya ta murna, ko za ta tafi zuwa wutar jahannama ne in fara kuka ina mata ta'aziyya tun daga yanzu. Wannan shine ƙarshen kowane ɗan adam. Duk yadda kike da gata, duk yadda iyayenki ke son ki ko mijinki yake ƙaunar ki, a kwana a tashi akwai ranar da za a same ki kwance akan gado ba lafiya, ba ki iya ci, ba ki iya sha. Ana an ba ta ruwa ta sha, a ce in ta sha mai aman ruwan take baya zama a cikinta. Ya za a yi ruwan ya zauna a cikinta bayan ta riga ta shanye nata, sauran na jama'a ne? An ba ta kunu ta sha, an ba ta hura ta sha, a ce in ta sha ma baya zama, amai take yi, baya zama a cikin cikinta. Ya za a yi ya zauna bayan ta cinye nata, wannan sauran na al'umma ne? Dangi da 'yan uwa sun zagaye ki ana kuka, mai gida gashi a tsugune yana kallon ki yana kuka, ga ki za ki bar duniya.
Ba matakin da za a iya ɗauka, an ɗauko likitoci sun yi iya ƙoƙarin su, abin ya gagara. An kewaye ki dangi da 'yan uwa, kowa na zubar da hawaye, ana yaya take, ana gata nan rai a hannun Allah, ko sanda take lahiya ran a hannun wa yake ban sani ba. Ga a nan 'yan uwa da dangi an kewaye ta, ba sauran mai fara'a, ba mai murmushi. Ya bana adama waladatka ummuka bakiya wannasu haulaka yadhakuna surura fa'amal li nafsika an takuna idza bakaw fi yawmi mautika dhahikan masrura. Ya kai dan adam, mahaifiyarka ta haife ka, ka zo duniya kana kuka. Jariri yana faɗowa duniya fashewa yake yi da kuka, kai kana kuka. Wannasu haulaka yadhakuna surura, alhali ga mutane sun kewaye ka, dangi da 'yan uwa, ana ta dariya, ana murna, ana wance ta sauka lafiya. Kai kana kuka, su suna dariya. To akwai ranar da za su kewaye ka, shine ranar da za ka mutu. Su suna kuka, to kai a samu kana dariya ne saboda za ka koma zuwa ga rahamar Allah a wannan lokaci. Amma kai yadda ka zo duniya kana kuka, kin zo duniya kina kuka, aka ce ga ki zaki koma wajen Allah kina kuka, to bala'i ya riga ya gama karewa, kuma a lokacin ba za a iya gyarawa ba. Ga ta a kwance kaman ba ita ce sanda take lafiya ta fi kowa fitsara ba. Harshen nan mai rakaɗi wanda bai ganin kan kowa da gashi, ruwan zafi kowa ya ɗebo bakinsa, za ta iya zagin miji, za ta iya ɗura wa ɗanta ashar, za ta iya zagin kishiya, za ta iya zagin uwar miji, babu wanda ta cire hula. Harshenta yana da kaifi sai ka ce reza, kowa za ta iya yanka da shi. Ta iya baƙan magana, ta iya habaici, ta san me za ta faɗa wa ɗan adam ta ɓata masa rai, me za a faɗa a wulaƙanta mai gida, duk ta sani. Yau gashi za ta mutu, harshen ya karye, in za ta yi magana harshen yana rawa, harshen ya yi nauyi, yanzu ba ta iya buɗe shi ta yi magana saboda bala'i ya fara zama bala'i a wannan lokaci. Mala'iku sun fara zagaya ta suna yake wannan baiwar Allah, ni ne mala'ikan da ke lura da abincin da kike ci tun sanda Allah ya halicce ki, ya ƙirga za ki ci ƙwaron masara kaza, gero kaza, shinkafa kaza, yau kin cinye abincinki, na zagaya duniya ban ga sauran abinci wanda Allah ya halitta domin ki ci ba. Mala'ikan da ke lura da ruwan da take sha yana yake wannan baiwar Allah, na zagaya duniya duk ruwan da Allah ya halitta dan ki sha kin shanye kayanki, waɗanda suka saura ba naki ba ne, ki shirya lokacin barin duniya ya zo. Mala'ikan da ke lura da iska ya ce ya ke wannan baiwar Allah, numfashi guda Allah ya ɗiba kaza, Allah ya ɗiba miki numfashi miliyan kaza da adadi kaza, yanzu kin shaƙe numfashinki, iskar da ta saura a duniya babu rabonki a ciki, ta sauran al'umma ce. Ke lokacin da zaki tattare naki naki ki bar wannan duniya ya riga ya zo. Ga ta a kwance, mala'iku na zagaya ta, za a zara ranta. In ta waiwaya baya ba wani aikin alkhairi da za ta iya tunawa ta ji sanyi sanyi a cikin zuciyarta. Duk sanda ta yi tunani ɓannar da ta aikata kawai za ta tuna. Ta yi satar hanya ba da izinin miji ba, ta je anguwa, ta saci abincin miji ta sayar, ta laluba rigar miji ta ɗauki kuɗinsa ta kashe, ta rage kuɗin cefane ta bayar an mata adashe. Duk abin da aka taran gashi kuma za a mutu a tafi lahira a bashi. A tamfofinta gasu a aje, ajanda su ta riga ta wuce, yanzu maganar tafiya lahira ake yi. Za a bar iyaye, za a bar kowa da kowa, ba wata dabara, babu wata hikima wacce ta saura. Haka mala'iku masu ɗaukar rai za su zo karɓar rayuwarta. Idan ta ƙwarai ce, mala'ikan mutuwa in zai zo, zai zo da mala'iku na rahama a cikin kyakkyawar kama da kyakkyawar siga da kyakkyawan tufafi, suna haske, suna ƙanshin turare, sun zo da wani kafani daga gidan aljanna wanda yake ƙanshi. Idan suka zo a wannan lokaci, mala'ikun za su karanta mata wata aya a ƙur'ani mai girma. Mala'ika zai karanta mata: ya ayyatuhan nafsul mutma'inna.
يا أيتها النفس المطمئنة.
Allah ya ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan rai na tsatsiya, rai wacce ta yi wa Allah maɗaukin sarki biyayya. To me zai faru ala rama?
ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
Mala'ika ne yake karanta mata wannan aya, yana ya ke wannan rai na tsatsiya, irji'i ila rabbiki, ki koma zuwa ga ubangijinki, radiyatan, kina yardadda, mardiya, a bar yarda. Saboda haka haka zaki koma wato wajen Allah maɗaukin sarki. Kin yarda da abin da Allah maɗaukin sarki zai baki, shi ma Allah maɗaukin sarki ya yarda da abin da kika zo da shi. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce me?
فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Sai Allah ya ce mata fadakuli fi ibadi, ki shiga cikin bayina. Mutuwar da zaki a halin yanzu, rayuwa da zaki yi ta barzahu, zaki yi ta ne tare da masu imani yan uwanki. Wadkhuli jannati, sannan ki shiga aljanna ta, inji Allah madaukin sarki. Idan ta ƙwarai ce, mala'ika zai karanta mata wannan aya, sannan a kamo ran ana zarewa. Idan aka gama tattaro ran, wannan mala'ika yana gama cire wannan rai, ba zai aje a hannunsa ba, zai miƙa waɗannan mala'iku, sai su sanya wannan rai a cikin wannan kafani da aka kawo daga aljanna. Sai a ɗauki ran a sama da ran. Mala'iku da ke sama ta ɗaya za su rinka jin ƙanshi, su ce ƙanshin me muke ji haka? A ce wata baiwar Allah ce a garin Daura, ta daure, ta bi Allah, ta bi sunna, ta yi biyayya ga miji, ta kyautata wa iyayenta, ta zauna lafiya da abokan zamanta, ta tarbiyyanci 'ya'yanta, ta yi sallah akan lokaci, ta yi tsawon dare, ta yi azumin nafila da rana, ta yi sadaka, ta yi hailala, ta karanta Ƙur'ani, duk zafin da ake tana sanya hijabi, ba ta fito tsirara akan hanya don an ce mata wannan wayewa ne ba. Yau gashi Allah ya sa an karɓo rayuwarta, Allah ya yarda da ita, shine za a kai ranta. Mala'iku su rinka yi mata addu'a suna ya Allah ka ƙara mata albarka. Haka za a buɗe ƙofar sama a wuce da ranta, a je sama ta biyu su mata addu'a. Haka za a wuce har sama ta bakwai, mala'ikun sama ta bakwai su yi mata addu'a. A lokacin ne Allah zai yi magana ya ce uktubu kitaba abdi haza fil illiyin. Allah ya ce wa mala'iku ku je ku masa rijista a illiyin, a inda nake rubuta sunayen 'yan aljanna. A nan za a je a yi wannan baiwar Allah rijista ta zama 'yar aljanna. Daga nan sai Allah ya wa mala'iku magana ya ce ku sake dawo da ran zuwa gangar jikin, domin min haka laqanakum wa fiha nu'idukum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Allah ya ce min haka laqanakum, daga ƙasa muka halice ku, wa fiha nu'idukum, sannan cikin ƙasa za mu maida ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, sannan daga ƙasa za mu fidda ku wani lokaci daban. Saboda haka sai a sake dawowa da rayin wannan baiwar Allah. Idan aka dawo da rayin nata a lokaci kuma a nan duniya masu kici-kici da gawa ana ta fama, masu wanka sun zo suna mata wanka, mala'iku suna mamaki, suna ba ke ce in zaki wanka ki cika bokiti da ruwa ba, ba ke ce in zaki wanka kike murɗa shawa ba ki mis tsakanin ruwan sanyi da na zafi, ba ke ce in zaki wanka ba kike yi da sabulu mai kanshi, ba ke ce in zaki wanka ba kike yi da medicated soap domin fatar ki ta ƙara santsi ta ƙara kyau, ba ke ce idan zaki wanka ba kike shiga ban ɗaki ki wanka da irin ruwan da kike buƙata. Ya muka ga yau ana miki wanka ana jujjuya ki ana ɗaga ki? Za ta iya ba da ansa? Ba za ta iya ba da ansa ba a wannan lokaci. Idan an zo ana sa mata likafani, mala'iku suna mamaki, suna ba ke ce kike buɗe wardrobe ki ɗauko zani mai tsada ki ɗaura ba? Ina 'yar ingilarki da kike cikin adaka, ina take? Me yasa baki ɗauko kika saka ba? Ina Cote d'Ivoire, ina Super Wax, ina Super Holland, ina Swiss Lace, ina Super Exclusive, ina Aura, ina manya-manyan zannuwa masu tsada da kike sakawa? Ya muka ga ana nan da ki a cikin farin kyalle? Ina France Lace da da kike sakawa? Ina Japan Wax da da kike ɗaurawa? Ya aka yi muka ga ana naɗe ki a cikin farin kyalle yau? Ga ta ana dukunkune ta a cikin farin kyalle. In an gama dukunkunawa shikenan aje a mata sallah. In an gama a ɗauke ta a nufi makabarta. An raba ta da gidanta, an raba ta da ɗakinta. Su faɗi ka mutu an bar su, gadonta 6 by 7 an bar shi, dogon yaro an bar shi, Samira an barta, Surosis an bari, 3 seater an bari, 2 seater an bari, 1 seater an bari, fridge ɗinta na kankara an bari, komai an bari, an yi daji da ita. An tattara ta kuma an yi daji da ita yanzu. Yanzu kuma ta zama babu gata. An je an tona rami, an share rami, ba shimfiɗa, ba tabarma, ba katifa, ba fulo, ba komai. Haka za a ɗauko ta a sanya ta a ƙasa a kwantar da ita. Daga ita sai likafanin da ke jikinta. A kawo itace a jera a samanta, a kawo ganye a lulluɓe itacen, a kwaɓa ƙasa a lillike ko'ina. In an manta an bar wata 'yar ƙofa, sai ka ji mijinta yana cewa ga wata ƙofa nan an bari, a sauri a toshe. Sai a sake ɗebo ƙasa a liƙe. Ɗakin ba fanka, ba window, ba air condition, haka za ta zauna a ciki, ba fitila, ba wutar lantarki, ba komai, ko ina an toshe. Kuma daga nan an riga an gama, sai a watse a barta. Mijin kamin ya dawo daga makabarta ya fara tunanin ina zai je ya sabuwar amarya, ya manta da ita gaba ɗaya. ‘Ya'yanta sun fara tunanin in an raba gadon ta me za su samu, an gama da ita. Kishiya ta fara murna, an jefar da ƙwallon mangwaro, an huta da ƙuda, an gama da ita. Yanzu ga ta can an baro ta cikin daji, can za ta rinka kwana, can za ta rinka yini.
Amma lokacin da take da lafiya, sanda take duniya, an mata wa'azi ta ƙi ta ji. Ta ɗauka masu wa'azin ma ba su da aikin yi ne. Idan ta ga wata tana aiki da wa'azi tana sa lullubi, ta ce mata ai ba ƙauya ce, yaushe za ta sa lullubi, yaushe za ta sa niƙabi, ai wannan ƙauyanci ne, yaushe za ta rinka yawo da safa a ƙafa, ai wannan ƙauyanci ne da gidadanci. Ita ya za a yi ta wannan shigar, ita ai ita wayayyiya ce, ita 'yar sabuwar ƙarni ce. Saboda haka wayewa shine ta fito tsirara, wayewa shine ta sanya fitar ta fito, wayewa shine ta sa ɗinkin nan da ake cewa jahannama ga fasinja, wayewa shine ta sa ɗinkin da ake cewa ba ni ba annabi, wayewa shine ta sa ɗinkin da ake cewa zura hannu masoyi, wayewa shine ta sa ɗinkin da ake cewa leƙa gaye. Wato ita dai kawai ita rayuwarta a duniya ita a yi shegantaka a ji daɗi. Yau jin daɗin ya ƙare, ga ta can a cikin makabarta an baro ta an dawo kuma ana kwana. Wani sabon ɗinki na shegantaka sai an kai ta kabari za a fara shi, wani takalmin na iskanci sai ta shiga kabari za a ƙirƙiro shi, wani siket ɗin na iskanci sai ta tafi kabari za a ƙirƙiro shi, wani wandon na iskanci sai ta tafi kabari kamin a kawo shi. An riga an gama da ita, an riga an gama da ajandata. Allah ka gafarta mana. Allah maɗaukin sarki ya ce kullu nafsin, kowace rai, za'iqatul maut, mai ɗanɗana mutuwa ce. Allah ya ce wato faman zuhziha anin nari wa udkila aljanna, wanda aka nesantar da shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, faqad faz. Allah ya ce hakika wannan ya samu babban rabo. Allahumma ja'alna minal faizin. Ya Allah ka sanya mu cikin masu samun babban rabo. Allah ya ce wa mal hayatud duniya, wannan rayuwa ta duniya take rudar ku bata zama komai ba illa mata'ul gurur, face jin daɗi ne na rudi. Duka shekara nawa ake yi a duniyar, an gama an tafi. Ina kakarki take? Ina mahaifiyarki take? In tana da rai ina mahaifiyarta? Idan ita tana da rai ina mahaifiyarta ita kakar taki? In mahaifiyar kakarki tana da rai to ina kakar kakarki take? Dole da za a samu a kowace ta tafi. Su ma sun rayu a nan duniya, wannan ƙasar sun taka, wannan iskar sun shaƙa, wannan ruwan sun sha, amma sun koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce wa mal hayatud duniya illa mata'ul gurur. A wata ayar Allah maɗaukakin sarki ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai mai ɗanɗana mutuwa ce. Allah ya ce wa nablukum bi sharri wal khairi fitna, muna jarraba ku da alheri, muna jarraba ku da sharri. In kin haɗu da talauci jarabawa ne, in kin samu dukiya jarabawa ne, in kin samu abun bakin ciki jarabawa ne, in kin samu abun farin ciki jarabawa ne. Wa nablukum bi sharri wal khairi fitna. Allah ya ce wa ilaina turja'un, sannan gaba ɗayan ku zuwa gare mu za ku dawo, in ji Allah. Wata rana gaba ɗayan mu nan gurin muna tsaye gaban Allah madaukin sarki ana mana hisabi. Allahumma hasibna hisaban yasira, Allahumma hasibna hisaban yasira. Ya Allah, in zaka mana hisabi kai mana hisabi mai sauƙi ya Allah. A wata ayar Allah madaukin sarki ya ce aina ma takunu, duk inda kuka kasance, yudrikumul mautu, mutuwa za ta riske ku, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kun yi dogayen gine-gine kun shiga kun ɗauka kun ɓuya, Allah ya ce ba ku ɓuya ba, mala'ikan mutuwa zai iske ku, mala'ikan mutuwa zai je ya ɗauko rayuwarku. Mala'ikan mutuwa babu wanda yake bari. Ya je asibiti ya ɗauko wanda ke kwance kan gadon asibiti, ya je gona ya ɗauko wani yana riƙe da fartanya a gona, ya ainihin shiga kasuwa ya ɗauko wani wanda yake kasuwa yana neman duniya, ya shiga gidan gwamnati ya ɗauko wanda yake cikin ofis, ya shiga cikin presidential villa ya ɗauko shugaban.